Mutuwa aka mana, ya zo ya wuce a kan hanya, ya tafi ya yi wata damuwarsa, ya dawo ya wuce. Bayan ana magana ya yi ta'aziyya, har an tara mutane jiran sai ya dawo ya wuce. To kaga kuri'un mu su mana rana ba.
Malam Abubakar Idris, barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A matsayinka na dattijo a wannan yanki, gashi ka zo wannan gidan rediyo da talabijin na yau. Ya harkoki?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Menene musabbabin ziyarar nan?
Musabbabin ziyarar nan da na kawo nan gidan rediyo shine ina da wani kaman sai in ce wani gwarzon ɗa namu wanda shi bai san ni ba face ba, sai a wannan program in ya gani. Kuma kwada oke daga inda na fito akwai bambancin yare ko addini ma tsakanin da shi. Amma saboda irin wani abu da nake na ga yake yi, ba mun ba ma kashin kaina da ni bai taɓa mun ba, amma ma al'umman yankin, sai na gane idan da za a ɗauki dama a bashi, to kaman abin zai faɗi sosai, ya isa duk inda kowa na Yawa, abin zai wani natso ya bazu sosai fiye da yanzu.
yake a yanzu haka.
Dalili kenan da na taho nan don wato nuna masa wani irin goyon baya da haɗin kan da nake da shi a kansa. Ko da ba zai amsa kiran ko maganan da nake yin ba, amma ya san na ji daɗi.
Akwai wasu abubuwan da ya maka ne dangane da duk da dai ba mu san da waye kake kowa kake kira ba?
Eh, abin da yake faruwa shine ai wanda nake magana, ai ni da haifafen ɗan ƙaramar hukumar Tafawa Balewa ne, kuma duk kusurwar ƙaramar hukumar Tafawa Balewa ba inda ban sani ba, kuma ba garin da zan je ba mutum ɗaya da ban san shi ba, komi ƙauye lungu. Amma ɗa da nake magana, ai na ce ɗan ƙaramar hukumar Tafawa Balewa.
Ba akwai 'ya'ya da yawa.
Shine Honorable Alhamdu Daniel Sabo. Ka gani, na fito daga Bula District ne, shi ɗan Lere District ne. Na fito da ni yare na, ni ba jari ne, shi ba sayi ne. Amma kaga na zo nake nuna wani goyon baya na kansa, bai ma sani ba. Eh, saboda jin daɗi yadda na ga abubuwan su suke tafiya akan ko wasu ayyuka na guduma wanda yake na ƙashin kai ma kansa. To ya kamata idan wai yaba kyauta Ai tukuici.
Tukuici. Bahaushe ke ce.
Yawa, tunda ya yi, to ko ma ba za mu iya masa komai, mu gode masa, ai zai ji daɗi, zai kara masa zumma. Kuma ya wasu ayyuka na madiga turewa da ko irin mu na mun mutu 'ya'yanmu za su mora.
Kamar wasu irin ayyuka?
That's good. Yanzu misali yadda yake biyan ƙananan yaran mu kuɗaɗen makaranta suke ta yi, ai ba lalle ne 'ya'yan har su yi karatun su gama mu mu amfana ba, amma bayan mu ya mana wani kaman kafi. Na biyu, akwai in kana tafiya a hanyoyinmu na karkara, na kauyuka, lunguna, zaka ga irin kaman yan yin malale, sai ka tambaya Eh, kaman malale na siminti ba.
Gadoji wato.
Sai ka tambaya ce maka wai wani ne Honorable Alhamdu Daniel Sabo. To ni a baya zan iya tunawa inda zan ce ko na san shi a poster, an taba zuwa kaman zai zama shugaban ƙaramar hukumar Tafawa Balewa, amma ba mu taba haɗuwa da shi ba lokacin. Haka kawai da na gan shi a raina sai na riya cewa mutumin nan in ba fuskansa ne abun nan ba, zai zama mutumin kirki. Amma kuma ban taba neman mu haɗu da shi ba har gobe.
Waɗannan malalai da ya riƙa yi.
To da ya riƙa yin wayannan malale, sai muka gane cewa to yanzu kuɗin aljihunsa bai ke cirewa yayi. Hala wani na can gwamnati ne ta bashi kuɗi ya je ba yi ba. To saboda haka tun da kuɗin aljihunsa yake, kagan gwamnati ta bashi dama yayi, to hala idan da an maka malale ne, gada za a gina maka, ba ma a irin ko ƙananan kwalbatoci da ruwa zai zo iya rushewa ba. To sai muka gane kamar cewa wato mu bashi wani haɗin kai, irin wannan 'ya'ya su ne abun ba su dama, ba wanda suka zo suka cika mu da zakin baki ko a iya sa mana riga ko da makamantansu ba. Ka lura da ɗa wanda yake da hazaka da zuciyan yana son al'ummansa, ya kafe a kansu ko da wani abu zai faru da shi, kuma ya yi iya ƙoƙarinsa ko a yanzu. To shi yasa muke ganin muna son ya sami wata dama wacce zai iya ce wani abu akan mu al'ummarsa ɗin, idan Allah ya bashi wannan dama.
Kuna masa kiraye-kiren yin, amma har yanzu dai baka faɗa mana cewa ga jam'iyyar da kuke so ya shiga ba koko?
Eh, mu kamar ni tun 1999 na yin PDP ne a jihar Bauchi, kuma duk wanda ya riƙe kujerar rep a jihar Bauchi har yanzu tun 1999 daga da Tafawa Balewa Bogoro ya san ni, na san shi. Bayan haka ban taɓa barin PDP ba, ba zan kuma batta babban sani, saboda mu kullum muna tare da gwamnatin jihar Bauchi da mai girma gwamna.
Yanzu muna so a shi Honorable Alhamdu, ai ko zai je afka ne a wani rami, to ya tafi tare da gwamna. Wannan biyayya shine watakila wata rana za a ce ga abin da ya taɓa faruwa da shi, amma har yanzu yana nan. Kamar yadda na gaya maka, ai an taba ya taba Kiris ya zama shugaban ƙaramar hukumar Tafawa Balewa daga inda na fito, da wuri ne zan san shi. Aka zo aka sami wani canji, amma ba mutumin da duk iya gabanka ko ƙiyayyanka da sananka da shi za ka ce ka taba jin inda ya furta wata magana ta ɓatanci wa gwamnatin jihar Bauchi ko mai girma gwamna akan samun canji da aka yi a kansa. Sai ya ci gaba da biyayya. To me ya kamata ka mishi? Ai ko ɗanka ne ka zuba masa bulala sai ya ruga da gudun, kana hankalin kar ka bi shi, yana nuna yana ya respect ɗinka. To saboda haka tun da yawa mu ma ya kamata mu mishi, sai mu saka mishi. Ai ba tsoron mu yake ji ba yake yi. Dalili na kenan da ya zama ina tare da shi akan mazaɓan da Tafawa Balewa da Bogoro.
Wannan mazaɓa tana da girma fa.
Eh, na san girmanta, na san girmanta ƙwarai. Na san da na san Tafawa Balewa, na san Bogoro. Kowanne ba wai sani na ko a jarida ko a wani map ko wani abu, sani na ƙauyukansu. Kuma ina ganin kamar aiki ne wanda zai iya. Ai kusan in abin da shafi zaɓe ko kamfen, wayannan ayyuka da ya yi kusan kamar ya yi kusan kashi 40.
Wayannan ayyuka da ya yi dama ba iya ƙaramar hukumar Tafawa Balewa ba ne?
Ba iya ƙaramar hukumar Tafawa Balewa ba ne. Saboda yanzu misali inda na fito, in ka ɗauki hanya, akwai hanya da mai girma gwamna ma ya mana alƙawarin ta, wadda ta yi daga garin Bal ta tafi Yola Nora zuwa Gwabiya, akan za ta jo da Tafawa Balewa, za ta zo da wannan Tafawa Balewa da Bogoro. To idan ka dubi gudunmawar da ya sa a hanyar, to kaga ai ya linka Tafawa Balewa da Bogoron tun ma bai zama kowa ba. To a sai wani abu ne wanda zai zama kare shi in ya zama din. Dalilin mu kenan.
Akwai wakili har yanzu a wannan kan kujerar da kuke kiran wani. Me yasa?
Eh, akwai dalili. Shi wannan wakili, kamar yadda muke magana, ai na faɗa maka cewa babu wanda ya yi wakilcin bai san ni ba. Ya san ni, in ina magana zai ce wane ne na wuri kaza. Amma abin da yake faruwa, kamar ni yanzu ward ɗin da na fito, kama cire karamar hukumar ma tukuna, ina iya maka alfaharin cewa na gaya wa mutane cewa mu ya sa mana jan bairo. Mutuwa aka mana, ya zo ya wuce a kan hanya, ya tafi ya yi wata damuwa, sai ya dawo ya wuce. Bayan ana magana ya yi ta'aziyya, har an tara mutane jiran, sai ya dawo ya wuce. To kaga kuri'un mu su mana rana ba. Kama cire ko rijiyar bursasan mu ne ya lalace ko kaza, duk ma ka cire wannan, ya zo ya nuna mana yana alhini rasa dan uwanmu da muka yi, ya wuce abinsa. Wannan ina tsaye na ga tafiyarsa, na ga dawon shi, ba labari ake bani ba. To saboda haka wannan da to gwadda in zo in nuna bana tare da shi tun da safe. To kaga inda abin da zai iya yi ko ya cire iya wurin da Tafawa Balewa da Bogoro, sai ya gabatar a majalisa. Amma ba zai iya ba, zai gama ya dawo same mu ai. Kuma muna nan a matsayin yan Dass Tafawa Balewa da Bogoro. Shi yasa kwata-kwata sai na ce daga kan wannan ni kam na kusan na cire tunaninsa akan wata kujera, ba ma kujerar majalisar tarayya ba kawai.
Ziyarce-ziyarce a ƙauyuka na da matuƙar tasiri, musamman yadda ka faɗa kamar rashe-rashe, ɗaurin suna da sauransu. Shi Alhamdu Daniel Sabo.
A wannan sai dai baka gaya mishi ba. Me damuwan mutum, wato mutane sukan ce wai mutumin ƙauye yana son ka girmama shi. Na taɓa yin wata tambaya, ni ce, "To mutumin Lagos fa yana son ka zama ɗan iska?" Kaga wannan zance ne kawai da shirme na mutane. Idan a ce wai zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri, sa ce Alhamdu yana da nisa ko baya Najeriya ko baya arewa ko kaza, sai ya sami labarin cewa an maka rishi ko an maka haihuwa ko ka sami karuwan aure, to lallai in har wanda ya san shi ya san ka kuma ya gaya mishi, wallahi ba wai sai ka gan shi ba, za ka san Alhamdu ya shaida. To dama ai wani tsohuwar wakan Janar Buhari ne, talaka kan damuwansa ba ya sha jarmiya ba. To yanzu ka zabi wanda shi ya je jarmiyan, daga shi sai yayansa da matansa sai hadimansa. To kai ya barka ga Allah gawa.
Yawanci irin waɗanda kuke wanda kuke musu kiraye-kiraye ba sa da ko ba ka gansu ba ko ba sa da matsuguni ma a ƙauyukansu, sai lokaci irin wannan da ake so a ɗare kan kujera. Ya da kwatanta irin wannan?
Good. Ai wanda ake musu kira-kira, yanda ake maganan ba sa da matsuguni kaza kaza, Ba irin Alhamdu Daniel Sabo ba ne. Duk Najeriya kowa ya san Basayi ɗan ƙaramar hukumar Tafawa Balewa da Bogoro ne, kuma ya fito daga al'ummar Sayawa. Hasali ma mahaifinsa shine sarkin ƙauyensu. To ta ina suka zo misalin bakin haure har suka zama suna da masarauta? Kamar a ce mai littafi, ko da in ya girma ko nan sai ku ce mai anguwa kawai. To ya baƙon haure har ya zo ya sami wannan maganan? Wannan ma ba ta yi kama da shi ba, ba ta kusance shi ba. Idan aka faɗaɗa wannan tambaya, muna da ita, muna da ansanta akan wanda ma muka zaɓa.
Wannan tambayar?
Eh, muna da ansanta akan wanda muka ba shi zaɓen yake, amma yanzu ba za mu yi wa ba, ita ce yanzu ke gaban mu ba. Wani magana Alhamdu muke yi, shi ya je ya gama, in ya so daga ce ya tafi Nijar.
Ina batun taimakon 'ya'yan jam'iyya?
That's good. Alhamdu Daniel Sabo, ai maganar taimakon 'ya'yan jam'iyya kam, idan mutum ya ce zai yi wani magana na ɓatanci a kansa, ƙazafi yake mishi. In har kai dan PDP ne, don shi na ganin PDP tana jininsa ne, ba wai a'a tana bakinsa ko harcensa ba, tana cikin jininsa ne, saboda ita yake kwana, ita yake tashi. Ban taɓa ji ko da abokin gaba wanda ke adawa da Alhamdu Daniel Sabo sa a ce ko dai shi ya fito daga Basayi, ka fito daga wani yare, ko ya fito daga Kirista, ka fito daga wani addini, ko kuma dai ya fito daga wani yanki, ran da aka tabbata Alhamdu Daniel Sabo yana da wani abu na cin kafa da ya kama da cin ƙafa wa jam'iyyar PDP ba, balle 'ya'yanta. Ta wannan dalilin yasa in ka lura matashiyar magana na ce mu kullum muna biya wa mai girma gwamna ne da gwamnatin jihar Bauchi. Kowa ya sani kuma na PDP ne, ko mutum sun tsiya ne kuwa.
Kuna jin aka baku dama za ku ci zaɓe?
Haba, kamar yanzu a bamu, ai bamu ba ma muna ji ba, daman nan namu ne. In ba bamu ba, an hana mu ne kawai, an san namu ne. Mu muka fi kowa cancanta da Tafawa Balewa da Bogoro. A shirye ko muke mu shiga zaɓen ko gobe ne, mun shirya mata. Mu ba muna gadara da wani ko mun tara wasu kuɗi ko wani abu ba ne. Wannan mutunci da irin yadda muka yi zamantakewa da mutane da muke gaya maka, ita ce gadarar mu kawai. Ko ina muka je muna abin da za mu faɗa ko mu yi nuni mu ce wannan namu ne, abu kazan nan mu muka yi sanadi.
Muna matuƙar godiya, Malam Abubakar Idris daga Bal cikin ƙaramar hukumar Tafawa Balewa, wanda ya zo wannan tasha gani da ido da kuma kira ga ɗaya daga cikin 'ya'yan yankin, Alhamdu Daniel Sabo, domin fitowa takarar kujerar majalisar tarayya da Tafawa Balewa Bogoro a shekara ta 2027. To madadin abokan tafiyanka da kuma abokan aiki na nan rediyo da talabijin na LYB, suna na Abdulrahman Bala Katsinawa. Assalamu alaikum warahmatullah.